Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Dan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a ci gaba da tattara gudunmawa wadda ƙungiyar nan ta ceton ƙasa, gidauniyar nan ta ceton ƙasa ta kafa, wacce take kula da mace-macen mata yayin haihuwa da ƙananan yara, tana ci gaba da samun tallafi ta mabambanta wajaje, inda al'umma da hukumomi suna ci gaba da taimaka ma wannan kwamiti. Inda a yau ma aka samu minista mai kula da harkokin noma da albarkatun ƙasa ya kawo nasu gudunmawan don taimaka ma mace-macen da ake samu a yayin haihuwa da mace-macen yara ƙanana. Sun gudanar da taro ne a babban ofishinsu da nufin taimaka ma wannan gidauniya ta taimakon 'ya'ya matan. Ya ce sun gudanar da wannan taro ne a ƙarƙashin hukumar tasu domin taimaka ma wannan gidauniya. A cewarsa, suna da ofisoshi da a ƙauyaku da birane da kuma wasu kamfani wanda suke mallakin wanda yake ƙarƙashin ma'aikatarsu. Suna wannan yunƙuri ne ta yadda kowane kamfani da yake ƙarƙashinsu da kuma waɗanda suke yankin ƙauyaku da dai sauran wurare su taimako da nasu taimakon don ganin muhimmancin wannan abu. A cewarsa, wannan taimako ba wai na wani gungun mutane ba ne. Ya ce a ta ci gaba da faɗin cewa duka ƙannenmu da yayyunmu da kuma iyayenmu su za su amfana da wannan kuɗin. Idan bai amfani kai kanka ba, zai amfani ƙannenka da yayyunka da dai sauran dangi. Don haka wannan abu ne mai mahimmanci da ya kamata a tallafa ma al'umma ta fuskoki da dama. Ta yi kira akan al'umma da su taimaka ma wannan gidauniya don cimma abin da aka sanya a gaba ta hanyar taimako da samar da kayayyakin aiki da za su sauƙaƙa ma mata yayin haihuwa da kuma cututtuka ƙananu wanda suke damun ƙananan yara. Ƙarshen rahoton ke.